أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi muku murna da wannan wata da muka shigo mai albarka, mai ɗumbin lada. Allah ya amsa mana bukatunmu da muke ɗabbakawa a cikin shi baki ɗaya. To, ina muku fatan alkhairi. A gurguje, wani ɗan abu guda biyu nake so na isar da shi, shine kamar haka. Akwai wata baiwan Allah ta fito tana aiki ne a social media na Kannywood kenan. Ta fito ta nuna murnanta na haihuwan Imam Ali bin Abi Talib. Ta fito ta nuna murna na wuladan shi kenan. Mutane sun bi ta suna zaginta, suna tsine mata, suna kafurta ta don ta ce tana murna da ranar haihuwan Imam Ali alaihi salam. Don ta nuna hakan tana murna da wannan lokacin. Shine mutane suka biyo ta suna zaginta, ana yaɗa ta a social media da gurare daban-daban, ana ci mata zarafi kuma ana kafurta ta, ana zaginta. Ba mu ji daɗin haka ba, kuma duk wanda ya ga wannan abin ba zai ji daɗi ba. Saboda shi kanshi zagi ba a yarda da ka zagi musulmi ɗan uwanka ba. Amma su ba ma zagin ba, kafurta ta suka dinga yi. Na ga mutane da yawa, kuma akwai abokai wanda nake da su, wanda su kuma sun san ni wane ne, kuma ni ma na san su su wane ne kenan. Ina da mutane wanda suke bibiya na, kuma wasu abokaina ne, kuma duk Wahabiyawa ne. Wasu muna irin maganganun da su, su cillo mun magana, na cilla musu magana. Irin kun san maganganun nan irin wanda malamai dai suke yi da dole daman ɗan Shi'a da Wahabiyawan nan ana ɗan irin sa'in sannan. To ina da mutanen nan daban-daban, muna tattaunawa da su haka, suna jefo min magana, ni ma ina jefa musu magana. To irin haka dai. Sai na ga sun turo mini wani bidiyo. Akwai wani group shi ma a WhatsApp, shi ma an turo bidiyon nan ana ta yaɗa wannan baiwan Allah. Wai dan ta yi magana tana murna da ranar haihuwan Imam Aliyu alaihi salam. Ta fito ta nuna murna na shi ne ake tsine mata. Kenan hakan yana ƙara nuna mana cewa su har za su san da cewa iya ɗan Shi'a ne kawai yake son iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Iya ɗan Shi'a ne. Da zaran abin yana mamaki kam sosai. Da zaran an yi magana mutum ɗaya wani can shaksan da ya yi magana ya faɗa a'imma Ahlul Baiti ko Hassan, wanda ma suka fi riƙewa daga Husaini sai Hassan sai Fatima sai Imam Aliyu. A cikin imaman wasunsu guda huɗu nan kawai suka riƙe. To guda huɗun nan idan suka ji mutum yana yawan ambatar su, to shikenan za su laƙaba mai da suna ɗan Shi'a ne. Da sun ga mutum yana alfahari da su, yana kuma wani murna da su haka, za su ce mai ɗan Shi'a ne. To kenan ta wannan hanyar da kuka fito kuka nuna matan nan kuna tsine mata, wasu sun ce za su yi unfollowing ɗinta, wasu kuma duk dai suna zaginta dai haka, abubuwa dai daban-daban ba daɗin sauraro. Don sun yi unfollowing ɗinta ba wani abu ba ne ba, akwai masoyanta za su zo da dama. An yi abubuwa da dama tun ba yanzu ba. Wannan kuna yin abin da hankali ma ba zai ɗauka ba. Kenan hakan yana ƙara nuna mana iya ɗan Shi'a ne kawai yake son iyalan Annabi Muhammad. Ku ba kwa so? Duk wanda kuka ji ya ambaci iyalan Annabi, to ta nan kuke gane cewa yana son su kenan. Ta nan kuke gane ɗan Shi'a ne. Duk wanda ya ambace su, ta nan kuke gane ɗan Shi'a ne. To kenan iya ɗan Shi'a ne yake son iyalan Annabi kenan. Ajib. Abin ya yi mamaki sosai. Ta nan kawai da mutum ya furta wannan sunayen, to kawai ku ta nan kuke gane mutum yana son 'yan Shi'a kenan, shi ɗan Shi'a ne. Hakan ya tabbatar mana da cewa Iya ɗan Shi'a ne yake son iyalan gidan Annabi kenan. To kun ga hakan ba wayewa ba ne ba, kuma ba wayo ba ne ba. Ya kamata ku canja. Eh, ba wai ina ba da izini ba ne ba. Shawara ne nake bayarwa a matsayina na ɗan uwanku musulmi. To shawara nake bayarwa akan hakan. Gaskiya ku gyara, wallahi ku gyara. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wai iyalan shi yau su ne abin gudu, iyalan shi yau su ne abin ƙyama. Ya Allah. Iyalan Annabi yau su ne ake ƙin su, kuma ake ƙin wanda yake son su. To idan ba ku so su ba, wa za ku so dan Allah, dan Annabi? Annabin nan dan shi aka bar mu, dan shi Allahu subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙa mana wasu abubuwan wanda suke da wahala a gare mu. Allahu subhanahu wa ta'ala yake ɗaga mana ƙafa saboda annabin nan. To iyalan shi, iyalan annabin fa, iyalan shi su ne abin ƙyama, su ne abin ƙi. Dan Allah ku duba wannan abin ku ji. To dan idan yanzu idan baka bi iyalan Annabi ba, to yanzu a duniyan nan dan Allah, dan Annabi wa za ka bi? Faɗa mini. Da ku nake Wahabiyawa, da ku nake magana, kuma wannan saƙon gare ku ne. Saboda me? Matan nan ta nuna murnanta na aihuwan Imam Aliyu, kuma ku kuna cewa to ai shi maulidin ba wajibi ba ne. A ina aka ce a yi maulidi? Duk da maulidin ba wajibi ba ne ba, amma ai in dai kana son mutum a hankali ma, a hankalce, a hankalce, kai yanzu na ɗan baka wani misali. In baka wani misali ɗan kaɗan. Yanzu ɗan siyasa, ɗan siyasa idan wani malami da yake akwai malamanku, akwai malamanku wanda akasari su suke irin wannan abubuwan. Akasarinsu su suke irin wannan abubuwan. Magana ce ta kawo magana, kuma dole ne na faɗe ta, kuma saboda faɗan maganar da zan yi a kai, to shine na san za ka fi ganewa saboda ku kuke ɗabbaka hakan. Gwamna, a cikin malamanku akwai wanda suke yaban gwamna, suke nuna suna son shi. To shi kuma gwamna sai ya zo ya dinga musu alkhairi, yana ba su kuɗaɗe da sauransu da motoci da waye da waye. To wannan abun da suke nuna suna son shi, ta ya aka yi gwamna ya san cewa wannan malaman naku suna nuna ƙauna a kansu, a kan gwamna? Shi gwamna ta ya aka ya san malamanku suna son shi kuma suna nuna ƙauna? Ta ya aka yi shi gwamna ya sani? Kun ɗabbaka wani ayyukan ne, ko in ce malaman naku sun ɗabbaka wani ayyukan ne wanda wannan aikin shi zai sa gwamna ya gani. To idan gwamnan nan ya gani, to zai ce, a wannan masoyana ne. Kuma wasu mutane ma daga ciki za su gane cewa a wannan malamin yana so, wannan malamin masoyin wane ne. Dole sai wani yana son wani sannan za ka gane wannan masoyin wane ne. Idan baka fito ka bayyana ba, to ta yaya za a gane kai masoyin shi ne? Ka gani, ai hakan ba za a taɓa ganewa ba. To shi ne shi ma son Annabi Muhammad an ji a zuciya yake, a zuciya son Annabi Muhammad yake. Amma ka fito ka dinga bayyanawa, ka dinga nunawa kai ma kana son shi. Amma a ce iya ku kaɗai, ku kaɗai kuka fita zakka a cikin mutane, kowa yana nuna murnar shi da ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ku ba kwa nunawa, duk da ba wajibi ba ne ba. Duk da ba wajibi ba ne ba, ku kaɗai ne za a ce ba kwa nunawa. To hakan, mu kuma hakan ne ya ƙara tabbatar mana da cewa rashin nuna wannan shi ya tabbatar mana da cewa annabin ma ba lalle ne idan kuna son shi ba. Saboda in har kuna son shi, dole ne kun dinga ɗabbaka wasu abubuwan Wanda za su tabbatar mana da cewa eh, waɗannan bayan Allah suna daga cikin masoyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To gashi kuma ba kwa ɗabbaka komai. Waɗanda su kuma suke alfahari, suke murna da ranar haihuwan shi, sai ku dinga zagin su, kuna kafurta su, kuna ce musu bid'a ne da menene da menene. To idan bid'a ne da abubuwan da kuke faɗa da haka, ku me yasa ba za ku kuma ku fito da wata hanyar wacce za ta nuna cewa kuna son Annabi? Har yanzu ba mu ga hanyar ba. To shine ya tabbatar mana da cewa ba kwa son shi, kuma ba kwa son iyalan shi. Saboda me? Baiwa Allah ta fito ta nuna murnanta akan Imam Aliyu, amma kun zo kuna zaginta. Murna fa, murna fa, sahabin Annabi Muhammad guda, murna a kan shi ranar haihuwan shi, amma kun fito kuna maƙinta, kun ma fitar da ita daga musulunci, kun kafirta ta baki ɗaya. To don Allah, wannan abin me ya fi haushi Allah wannan abin? Sam sam abin da kuke baya kyau wallahi. Wallahi baya kyau, ya kamata ku gyara. Idan ba ku so Ahlul Baiti ba, suwa za ku so to? Suwa za ku, me za ku yi a duniya idan ba ku so Ahlul Baiti ba? Idan ba ku so su ba, kamar ba ku so fa Annabi Muhammad ba ne fa. Idan ba ka so Annabi Muhammad ba, ba fa ka san Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce ka. Ku ji da kyau, domin Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya wakilta Annabi Muhammad a kanmu. Annabi Muhammad shi kuma bayan kafin ya yi wafati ya wakilta Imam Aliyu bin Abi Talib a matsayin kalifan shi wanda za mu bi a bayan shi. To tunda Annabi ne ya wakilta shi, ya kamata mu bi shi. To amma wai yau wata ta nuna murna a kan shi Imam Aliyu wanda Annabi ya wakilta shi, wanda za mu bi a bayan shi, wai shi ne wai abin ƙi, abin ƙyama da sauransu dai. A Imam ma ƙyamansu ake yi. In ka ƙi Aliyu, in ka ƙi Ahlul Baiti, ka ƙi Annabi ne. In ka ƙi Annabi, wallahi ka ƙi mahaliccinka ne. Idan baka sani ba, to yau ka sani, ya kai ɗan izala. Idan baka sani ba, to yau gashi na faɗa maka. Kuma idan baka yadda ba, bi rahatik, ka je kai ta yi. Wannan shawara ce na baki baka, ba wai umarni ba ne ba. Kuma gaskiya ba za mu daina faɗa muku ita ba, sai dai mutum ya mutu. In dai gaskiya ce ba za mu daina faɗanta ba, sai dai mutum ya mutu. Akan Ahlul Baiti, akan Annabi Muhammad, babu abin da ba za mu iya yi ba. Mu dinga gani ana zagin Ahlul Baiti, ana kafurta wanda suke son su. Ta yaya za a yi mutum mu yi shiru haka? Idan wasu mu sun yi shiru, to ai mu ba za mu iya yin shiru ba. Duk da mu ba komai ba ne ba, mu ba kowa ba ne ba, mu ba mu ɗauki kanmu a kan komai ba. Mu ɗalibai ne, ɗaliban ilimi ne. Sai muka ga a wannan abun da ake yi bai cancanta ba. Ya kamata mu ma mu ɗan jefa wani abu daga cikin yawun bakinmu domin mutane su sani, a wannan fa abun da ake yi fa iyalan Annabi ne fa, kar a manta, iyalan Annabi Muhammad ne fa, wanda ya bar mana su a bayan shi, iyalan shi ne fa, kar fa a manta, a tuno fa, kar fa a manta. Hakan muna faɗa ne saboda muna ganin kamar ko mantawa aka ne, an manta da su ne. To muna faɗa ne don a tuno da su, iyalan shi ne, kar fa a manta. Waɗannan dai Ahlul Bait ɗin nan, su ɗin nan dai su ne iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan shine abin da zan faɗa muku na ɗaya. Abu na biyu shine akwai wani bidiyo shi kuma da na ga yana yawo daga jiya zuwa yau. Na ga ana ta Tuttura shi group group, WhatsApp, ina ne ina ne, ana ta saka shi guri guri. Shi wannan bidiyon ba komai ba ne ba, sai dan wannan akwai nan cikin Iraq, cikin Karbala kenan, nan cikin birnin Karbala, cikin Bainul Haramain na Imam Husaini, tsakanin na Abul Fadl Abbas da na Imam Husaini. A tsakiya nan, a nan Bainul Haramain ɗin nan, a nan aka yi Ka'aba, aka yi Ka'aba a gurin. Komai zahira gashi nan, zahir ɗinta gashi nan dai na Ka'aba an yi shi. Komai ka gani normal Ka'aba ne aka yi shi. An yi kwatankwaci gashi nan, in ka je da wannan ka ganta a Ka'abanta za ka gani. An yi shi a nan Bainul Haramain na Imam Hussein, tsakanin na Abul Fadl da Abbas, an yi shi a wannan wajen. To wannan bidiyon na ga yana yawo. To a wannan bidiyon da aka gani an yi Ka'aban nan a cikin haramin Imam Hussaini, nan Bainul Haramain kenan, farfajiyar nake nufi, a nan aka yi Ka'aban. Ina so in kai ku wani guri ne, wani magana ne. A nan aka yi Ka'aban. To sai bidiyon ya dinga yawo, mutane suka sassame shi. To da a nan Wahabiyawa suka samu dama. Wannan daman da suka samu, sai suke ɗaukan wannan bidiyon suna tura wa mutane. Wasu suna cewa 'yan Shi'a sun buɗe Ka'abansu, 'yan Shi'a sun buɗe Ka'abansu, 'yan Shi'a menene, 'yan komai komai akan ɗan Shi'a yake, komai ɗan Shi'a za a ƙullawa, komai ɗan Shi'a za a ƙullawa. Wani ma har ya ɗauki bidiyon ya tura wa mahaifiyar shi. Zan sako muku bidiyon, za ku ji abin da yake ce mata. Audio ne zan saka shi, za ku ji abin da yake ce mata. Yana cewa mahaifiyar shi baba, baba yake ce mata komai, na ji dai ya ambaci baba a cikin maganar nashi. Ya ce mata ga wani bidiyo nan zan tura miki. 'Yan Shi'a ne a ƙasar Iran. Kuma ko a nan ya kalafa magana, ba a Iran. Sai kuma ku ji yadda yake faɗawa mahaifiyar shi ga abin da ake yi a wajen, alhalin ba haka ba ne ba. Yauwa, bara na tura muku abin da yake gudana a cikin bidiyon ku ga yadda abin yake.
Assalamu alaikum Hajiya. Ina yini? Na gajiya, ya gida, ya jiki? To kuna nan ƙalau? To madalla, ga abu nan na turo miki, mutanen Iran ne su ma suka yi ka'abar su. Ana ta zuwa ɗawafi, wannan satin suka buɗe sabo ka'aba suka gina, tunda sun ce sun za su shiga Saudiya an hana su, to shi sa suka yi tasu. Shine na turo miki.
بعد لا حد يروح للسعودية. هاي بيت الله جابوه هنا بطيارتكم، وين لاقيينها العراقيين؟ كربلاء بين الحرمين. هذا بيت الله. مع السعودية ماكو، اللي يحج يجي هنا يحج، العمرة هنا، العرفات هنا حتصير. هذا بيت الله.
Yauwa, yanzu kun ji, kun ga abin da yake wakana a cikin bidiyon. To yanzu bara in ƙarasa magana na wanda na ɗauka a baya, in kama daga inda na tsaya, insha Allah. Abin da baka sani ba shine, idan za ka yi magana ko za ka yaɗa, in ƙaryan ma kake so ka yi da wasu abubuwan, ka bari ka sami itminan a kan abu kafin ka isar da shi. Wannan shine. Amma idan baka da haƙiƙanin abu, to kar ka dinga bayyana abu wa mutane su sani. Saboda me? Abun nan idan ya tabbata ƙarya ne, to duk lokacin da ya dawo ka gan shi kuma ka tabbatar da cewa wannan maganan da kai a baya ƙarya ne, kuma yanzu ya tabbata maka cewa gashi ka gani, ka ga me? Za ka ji kunya. Kuma in posting ɗin shi kai a Facebook ko ma a ina ne ka tura shi, waɗanda suka gani da waɗanda suka san ka, to za su tuno da wannan maganan da kai a baya, kai maƙaryaci ne kenan. To wannan shawara ce na baka, ko in ce shawara ce nake baku, kafin ku ɗabbaka abu, ku tsaya ku tabbatar da shi, ku sami itminan a kan shi tukuna ku dinga aikatawa. Shi wannan Ka'aba da aka yi a cikin harami, Bainul Haramain kenan, farfajiyar nan na Imam Hussein, tsakanin haramin Abul Kubba na can haramin Abul Fadl Abbas da na Imam Hussein, a nan tsakiya nan guraren dai a nan aka yi wannan Ka'aban nan. Komai zahiri ko ka ganta na Ka'aba ne, gashi nan an yi Ka'aba nan ga ta nan an ajiye a ciki. Mutane suna zuwa, wasu suna shafa ta, wasu dai suna ɗan, wasu sun zauna a kusa da wajen an ɗan zuzzuna dai haka. Saboda me? Me yasa 'yan Shi'a suka yi wannan Ka'aban nan a wajen Bainal Haramain, farfajiyar na haramin Imam Hussein? Me yasa 'yan Shi'a suka yi? Me yasa? Abin da yasa shine a ranar da aka yi wannan abu, ranar wuladan Imam Aliyu ne, ranar aihuwan Imam Aliyu bin Abi Talib, ranar aihuwan shi ne. To kowa in dai musulmi ne, in dai ba wai ba ka son gaskiya ba, saboda ana faɗa wasu kuma ba sa yadda, kuma ba za mu daina faɗa ba. Imam Aliyu alaihi salam a cikin Ka'aba aka haife shi, a cikin ɗakin Allah aka haife shi, cikin Ka'aban nan dai wanda kuke gani a birnin Saudiya. A cikin Ka'aba aka haifi Imam Aliyu alaihi salam, a nan aka haife shi. Tom, duk da ku magananku na farko wanda kuka faɗa kun ce 'yan Shi'a ba su samu daman zuwa Makka ba saboda Wahabiyawa sun ƙi barinsu ba. To kun ga kenan dan 'yan Shi'a sun yi wannan Ka'aban a cikin haramin nan kenan ba laifi ba ne ba. Tunda an ƙi barinsu su je, duk da ma maganar naka ba gaskiya ba ne ba. 'Yan Shi'a nawa ne suke zuwa su yi aikin hajji da sauransu su yi? Kai baka san magana ba sai ka dinga ɗorar da ita. Ni yanzu haka ina da 'yan uwa 'yan Shi'a da dama a ƙasan Saudiya. Wasu wallahi sun fi wajen shekara 10 suna cikin Saudiya. Kuma yadda ake ɗabbaka Shi'anci haka suke yin ta a cikin ƙasar. Amma za ka ce wai saboda 'yan Shi'a ba sa zuwa Saudiya, to nan dole in ƙaryata ka. Saboda ni na san 'yan Shi'a da dama a cikin ƙasar Saudiya. Akwai 'yan Shi'a a cikinta. Kuma ɗan Shi'a ya tashi zai je Saudiya, ba wai kai za ka hana shi ba, zai je kuma ana zuwa. Shi wannan Ka'aban da suka yi a gurin, saboda kun san da cewa a cikin Ka'aba aka haifi Imam Aliyu alaihi salam. To tunda ba su samu zuwa ba, ba su samu zuwa ba, wannan Ka'aban da suka yi a cikin haramin Imam Hussein, wannan tamsiliya ne suke yi. Tamsiliya ne suke yi. Ba wai sun yi Ka'abansu ba ne ba a cikin Bainal Haramain ba, ba wai sun yi ba ne ba saboda wai su dinga ɗawafi da sauransu ba. La, ba haka ba ne ba. Tamsiliya ne fa ake yi fa a ciki fa. Lokacin da aka yi abin mun sani, duk da ni a ciki nake, a cikin Karbalan a nan nake karatu. Na gani a Facebook, na ce a'a, Ka'aba kuma? Washe gari sai muka tashi ni da ikhwa da 'yan uwa ne haka, sai muka tashi muka je. Da muka je, mun je mun yi ziyara mun fito. Sai muka zo Bainal Haramain ɗin muka duba, sai ba mu ga Ka'aban nan ba. Sai muka ce ah, ko dai ƙarya ne. To sai muka ji kabar an faɗa mana cewa ai wannan abin Ka'aban nan eh an yi ta, amma yanzu an cire. Me yasa aka cire ta? Daman tamsiliya ne aka yi shi. An yi irin gwadawan nan dai haka, irin kamar ga Ka'aba, to an zo ana irin nuna murnan nan, an ga inda aka haifi Imam Aliyu a cikin Ka'aban, to an zo ana irin nuna murnan nan a wajen. Haka fa abin yake, ba wai an yi ba ne ba saboda a dinga ɗawafi a cikin shi ba. A'a, tamsiliya ne aka yi. Yanda ake irin haɗa abin nan. Me yasa ku kanku Wahabiyawa idan ba tamsiliyan ba, akwai fina-finan da kuke yi na sahabbai, kuma mu ma akwai wanda muke yi na sahabbai. Idan baka san tamsiliyan ba to in faɗa maka. Wannan abun da ake ɗabbaka, ka ga mutum ya yi shiga irin na sahabi, wannan a ce wannan sahabi wane ne, kamar a ce wannan a naku kenan Wahabiya za ku ce wannan Umar ne, wannan Usman ne, wannan wane ne, wannan wane ne. To irin wannan har ku ɗauki doki, irin wannan fim ɗin da ake haɗawa, wannan fim ɗin da ake haɗawa, to ai shine tamsiliyan, shine tamsiliyan. Har za a zo wasu abubuwa za ka ga ana ta yi irin da na da yanda rayuwan sahabbai da sauransu da sauransu. Ranar haihuwan ma wani idan ya zo za ka ga an nuna, da ranar wasu abubuwan za ka ga an nuna. To shi ma hakan suka yi, sun nuna ne, sun yi tamsiliya ne, sun nuna ga kaman ga Ka'aban nan, to sun zo gaban Ka'aban an yi ta, an yi tamsiliya da haka. Kun gane? To irin fa haka aka yi, ba wai sun ajiye wannan domin a dinga ɗawafi a cikin shi ba, la, ba haka ba ne ba. Komai mutum idan za ka yi, idan za ka tura gurare, ka dinga tsayawa kana sanin ya abu yake. Kar raddi ya dawo maka kuma ka ji abin babu daɗi. Gaskiya a gyara. Kuma ƙarya da ƙarairayi ba yanzu ake wa 'yan Shi'a ba. Ku Wahabiyawa kuna yin ƙarya wa 'yan Shi'a. Kuma ita ƙaryar da ƙazafi da abubuwa da ake yi, waɗanda suka fi ku sun zo sun yi, sun gama a zamaninsu sun tafi. Ku yanzu naku da kuke yi lafula ne, ba za ku iya yin irin nasu ba. To amma duk da hakan Shi'an tana nan yadda take, ba ta wargaje ba, sai ci gaba da take. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farjahum sharif.